Alu, an baki, bauzal, alu, da an baki, wauzal, alu, an baki,
Kai. Yaran banza ne kai. Ba. Alaikum salam. Alaikum salam.
wauzal.
Allah ya gafarta mana.
Ina kwana gida. Ya gida.
Allah ya gafarta mana.
Bismillah, bismillah, bismillah. Lafiya. Lafiya lau. Madalla. Ya aiki.
Alhamdulillah.
Sannu zuwa.
Ya ƙoƙari ma.
To madalla lafiya lau wallahi.
Allah ya taimaka.
Madalla. Kai. Kai.
Alhamdulillah. Ana za mu ta.
Ba ku bako ne ba ne. Shi Qur'ani na san ana yin sa lokacin da kake ta karatu Qur'ani, to in za a shiga wani sha'ani kuma na zance sai a haƙura da shi tukuna sai an gama. Wannan faɗe i da kansa ya gaya mana wannan. Ba a san ana karatun Qur'ani ana surutu. Ko ka ɗebi Qur'ani ka shiga kasuwa ana hayaniya ana ciniki waɗansu suna ashar, sai kuma kana kwararo ayar Qur'ani zai ce kasuwa wani ya lafto ashar. Amma kai kana karatun Qur'ani akwai hadari. Yawa in za a yi sai a ɗan daidai ku ɗan ara mun lokacin nan Allah. Alka kuma an sa lafiya.
Allah ya gafarta mana abin da ya kawo ni.
To.
Ka san shi labarin duniya.
Eh.
Al'amari musamman inda na alheri ne baya ɓuya.
Gaskiya ne. Eh.
Labarin ka ya zo kunne na.
Allah.
Wannan makaranta kuma an gaya mu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ni Allah ya gafarta malam, Allah ya jarabe ni da wani ɗana. Kangararre ne.
Eh.
Iyaye na ni dai kamar na yi na gama.
Na.
Amma Allah ciki wasa da bai shiri ba. To nake so dama a je a kawo shi nan makarantar ka.
Eh.
Daidai gwargwado duk abin da ya sawaka ni dai a duniya burina a riƙe min shi ya koyi tarbiyya kuma ya sauke alƙur'ani.
To an gama.
Yawwa.
In dai yaro izo nan, to mu insha Allahu rabbi muna bin yadda duk za mu bi.
Na'am. Haka aka ce.
Mun tarbiyyantar da yaro.
Haka aka ce.
Eh, kana kawo min shi.
Eh. Allahu akbar.
Rana ɗaya zan gigita shi da bulala.
Kyau.
Gigita shi da bulala. In hautsana masa hankalinsa.
Haka nake so malam.
In tarwatsa masa kwakwalwarsa.
Alhamdulillah. Kai. Ai ma na alhamdulillah.
In gigice illa zakansa. To wan shekare kuwa to zai nutsu.
Kiyaye.
Amma wannan yaro da kake magana zan gyara maka shi.
Na'am. To madalla.
Insha Allahu rabbi.
Madalla malam.
Eh, akwai ka'idoji da akan bi wajen yin wannan al'amari.
Na'am. To. To.
Akwai 5,000 da za a bayar na ainihin sadakar tarbiyyar wanda da wannan yaro.
To. To. To.
Sannan akwai buhun shinkafa irin mai dokin nan wacce ta kaɗin nan.
To. To. Ba ta Hausa ba?
A'a.
To.
A'a, ta turawa.
To.
Eh, sannan akwai madara ta gwangwani mai ɗan saniyan nan.
To.
To ita ma za a kawo kamar rabin kata.
Ba komai.
Sannan a nemo gero irin na mai aduwa shi ma a dako shi.
To. Sai a canza sai ko a je ko.
A je a can mai aduwan.
To shi kenan.
A je a siyo a kawo. To haka za a tattaro a kawo duk akan wannan yaro.
Insha Allah. To malam.
To in Allah yadda ran da ka kawo min shi na gigita maka shi, to wani shekare ko zai shiga taitayinsa.
To malam. Na'am. Ai malam dai abubuwa ko aka haka.
A ba komai.
Kai.
Ina ka ci kai? Kai kuna ina?
Ga
Ku zo mana.
Allah shi ƙara kusanci.
Allah gafarta malam.
Za ku bi shi.
Na.
Akwai yaro da za ku taho da shi yanzu.
Na. Na.
Yawwa.
Allah ya gabata malam. Yaron ƙato ne fa ba.
Ko ya kai girman giwa ka haɗa su da shi.
Ai ba komai.
Ai baba, ko ya kai da goron dutse mu za mu iya masa.
Masha Allah.
Insha Allah za mu ci kwaikwaye shi mu to da shi insha Allah.
Yau.
Madalla.
Tamamu.
Ah!
Allah ya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.